Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Tuna lokacin da shedan ya yaudare su a cikin surar Suraqatu ibn Malik, yana riƙe da hannun Haris ibn Hisham, yana ce ba wanda zai rinjaye ku, mu ɗin nan da mu da jama'ar mu duka muna goyon bayan ku, muna ƙarfafa ku, ba wanda zai sai rinjaye ku. Wai zai lamu shaytanu amalahum, lokacin da shaytan ya ƙawata wa kafiran Makka ayyukansu na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yaƙansa, har zuwa filin Badar din. Wa qala, ya ce la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ba wani mutum daga cikin mutane, ba wasu mutane da za su rinjaye ku yau. Inni jarul lakum, ni mai tsaya muku ne da ni da jama'a ta duka. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'ar kafirai suka ga juna, Allah ya turo mala'iku kamar yadda muka karanta a baya, mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin. To shi shedan har yanzu yana ganin mala'iku. To daga ganin mala'iku shedan ya ce kai inni are ma la tara, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Sai shi Harisu din ya ce masa, Harisu bin Hisham ya ce masa, me ka gani wanda ba mu gani ba, banda gajejjerun mutane ya sirba dinna ko wasu wanda wasu daban ne? Sai ya fisge hannunsa, ja za a karya mana yaki kenan. Yace ina ganin abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, in ji shi shaitan. Inni ari ma la tarawni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, don na san Allah mai tsananin ukuba ne. Abin da ya faɗi yana ganin abin da su kafiran Makka ba sa gani, wannan gaskiya ne, domin su ba sa ganin mala'iku, shi ko yana ganin mala'iku, wannan gaskiya ne. Amma ce wansa inni akhafu Allah, yana jin tsoron Allah, shedan ƙarya yake. Da yana jin tsoron Allah lokacin da Allah ya masa umarni ya sujada wa Adam da yayi masa, da kuma bai zama dalilin kafirtan dukkan kafiri, dalilin sabon dukkan mai sabo ba. Wannan ƙarya yayi. Wallahu shadidul iqab, cewa Allah yana da tsananin uquba, to wannan gaskiya ne, Allah yana da tsananin uquba.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Har yanzu dai munafukai na Madina da waɗanda suke na Makka sun musulunta amma suna da raunin imani, sun fito tare da kafirai a dole, domin lokacin da za a fito suka ce duk mutumin da bai fito wannan gudunmawa ta taimakon Abu Sufyana da dukiyoyinmu ba, duk mutumin da ya ƙi fita to da gidansa da dukiyarsa duk mun ƙwace. To dole ne da musulmai masu rauni wanda suke Makka mustatafin da masu raunin imani duk sai aka zo tare. To waɗannan munafikai suna ce a'a, lalle waɗannan mutane addinin su ya yaudare su, yanzu kuna mutane yan kaɗan 300 ba ku bi 313 ba, ba ku da makami, shine za ku tinkari mutum wajen 1000 da makamin su, amma addinin ku ya yaudare ku, addinin ku ya ruɗe ku, wanda yake ce muku kuke da nasara ko da yaushe. Wannan maganan munafukai kenan, wanda ba su imani da kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi ba, ba su yarda da wannan ba, cewa da yawa jama'a ɗan kaɗan wanda suke kan gaskiya suke rinjayen jama'a masu yawa wanda suke kan ƙarya, wallahu ma as-sabirin. To wannan munafikai abin da suka faɗi kenan, da su da masu raunin imani wanda aka zo da su daga Makka suna da maganganu iri-iri. Waɗansu ce bari mu je, idan muka je muka ga Muhammadu shi ke da ƙarfi mu ja jiki, dama musulmi ne muna tare da su. In ko muka ga mutanen da muka zo da su suke da yawa sai mu zauna cikin su, dama tare da su muka zo. Da suka zo sai suka, lokacin da ake nuna jama'an annabi kaɗan ɗin, sai suka ga su kaɗan ɗin, kace taɓi wannan ai addinin nasu ya ruɗe su, yanzu wannan ne za su yaƙi da waɗannan. To su ne wanda ake faɗin labarinsu a cikin suratul nisa'i, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu lam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'awihum jahannam wa sa'at masira. In mala'iku sun zo za su kashe su cikin kafirai, sai su tambaye su, kuna musulmi me ya kawo ku cikin wannan hali na taimakon kafirai? Kuna musulmi me ya kawo ku cikin kafirai, taimakon kafirai? Kun riga kun cuci kanku, yanzu ga za ku mutu a cikin sahun kafirai. Suka ce wallahi mu raunana ne, ba mu da iko da kanmu, a dole aka kawo mu. Sai mala'iku ce duk ƙasar Allah mai faɗin nan ba za ku shiga wani wuri ku ɓuya ba, in sun neme ku zo ku taho ku yaƙi annabi ba za ku shiga wani wuri ku ɓuya ba, shikenan kun yi mummunan mutuwa. To irin waɗannan da su da munafukan su ne masu wannan irin magana cewa gharra haula dinuhum. Ubangiji ya ce man yatawakkal ala Allah, amma duk mutumin da ya dogara da Allah ya amince da nasarar Allah, fa inna Allah sani Allah azizun mabuwayi ne, jama'arsa su ne da rinjaye, wa inna jundana lahumul ghalibun. Kullum Ubangiji da jama'arsa suke da rinjaye. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ubangiji ya riga ya tabbatar, ya rubuta wa manzanninsa, ko da yaushe ɓangaren da manzannin Allah suke to nan ne Allah yake ba da taimako. Allah kuwa wato mai rinjaye ne kuma hikima ne cikin ayyukansa duka. Idan ya ga dama sai ya kawo shahada wa musulmi su samu idal husnayaini. Allah yana so ya rubuta musu wani babban alheri na zamowansu su yi shahada. To in an rubuta wannan sai a ga kamar yaƙi na musulmi an sha wahala, mutane da mutu, alhali ba mutuwa suka yi ba, shahada suka samu. To in wannan hali ya zo sai kafirai su yi ta cewa dama ai mun faɗa, dama ai mun faɗa. To koyaushe ɓangaren Allah da annabawansa da mataimaka addininsa su ne da rinjaye. Inna Allah shi Allah azizun mabuwayi ne, hakimun gwani ne cikin zartar da hukuncin abin da ya kaddara tun azal. Kafiri zai mutu akan kafirci, zai ta yaki akan kafircin sa har ya mutu ya je azaba. Musulmi zai ta yaki akan musuluncin sa har ya mutu ya je wajen sakamakon Allah na alheri.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Abinda shaitan ya faɗi cewa ya ga abin da kafiran Makka su gani baɗin nan haka yake. Ai da lokacin da mala'iku suke dukan kafirai ɗin nan gaba da baya, lokacin da za su kashe su suna dukan su gaba da baya, yadribuna suna bugun wujuhahum fiskokin su, adbarahum da bayan su, wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun, a ku ɗanɗana miyagun ayyukan da kuke aikatawa, wannan sakamakon mugun aikin ku ne. Walau tare ɗin nan dama ka'idar lau kenan za ta mai da fili mazi yayi aikin fili mudari'i, ta mai da fili mudari yayi aikin fili mazi. Walau da dai za a ga lokacin da ya tawaffal ladina lokacin da mala'iku suka kashe waɗannan, suke kashe waɗannan kafirai, la ra'aita amran aziman ko la ra'aita amran fazi'an, da za a ga lokacin da mala'iku suke dukan kafirai ɗin nan gaba da baya, da ka ga mummunan abu. Suna Allah yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku suna dukan kafiran nan gaba da baya, ta fiskan su ne da ta bayan su ne duka suke musu. Wazuku suna ce musu zuku azaban hariki, wannan tukuna ma za ku ɗanɗana azaban raɗaɗi na ta har abada ma ta lahira tana jiran ku, daga yau an soma kenan.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Dukan nan gaba da baya da ɗanɗana azaban nan ta har abada ta gobara a cikin wutan jahannama, ku kuka jawo wa kanku, ba kaddama taidikum, sababin abin da hannayenku suka gabatar ne. Wato aikin ɗan adam ana dangana shi da hannu kowanne, to ko da da baki aka yi aikin ko da zuciya aka yi aikin, in aikin ya yi amfani za a ce shi ya yi, in aikin ya yi muni za a ce shi ya yi. To wajen shi ya yi ɗin nan sai a dangana masa hannuwansa, domin shi mutum kullum gaɓoɓinsa waɗannan su ne kayan aikinsa, idonsa ya gane masa, kunnensa ya ji masa, harshensa ya faɗa masa, ƙafafuwansa su ɗauke su kai shi inda yake so a je, hannayensa su aikata masa abin da yake so ya aikata. Saboda haka ake dangana wa hannu aiki, amma in ba haka ba kafirci ai ba a hannu yake ba, a zuci yake. Amma aka ce duk wannan abin da ya same ku nan kafircin ku da sabawan ku wa Allah da sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannuwan ku ne suka jawo muku. Da yake ma ga tabbata jikum wa anna Allah, ku sani anna Allah shi Allah laysa bizallamin lil abidi. Wannan azaba da ya muku bai muku zalunci ba, don Allah ba mai zalunci ba ne. Ubangiji ba a dangana masa zalunci. Idan mai magana ya ce to ai da kafircin wanda yake sa a shiga wuta da musuluncin wanda yake sa a shiga aljanna, ai duk kaddara ne daga Allah. Sai a ce masa haka yake, amma wa ya sa ka faɗin wannan magana? Kai kayi abin da aka sa ka mana, kayi mai kyau wanda aka ce kayi, ka bar mummuna wanda aka ce ka bari. Asirin Allah ka bar masa abinsa, kai dai naka. An ce ka yi mai kyau, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ka aikata ayyukanka masu kyau, ka nisanci miyagun ayyuka. Maganan kaddara haka yake, amma ka bi umurni. Wa amruhu yughayiru al-irada iz amma amru ta'atin ibada. Wato umurnin Allah daban na ikonsa, hukuncinsa da ya kaddara kuma daban na ikonsa, duk nasa ne. Wannan ana kiransa bisadul mashi'a, wannan ana kiransa bisadul hikima. Duk yadda mutum, duk abin da ya aikata da motsinsa da kawaicinsa da komeninsa da farkonsa da ƙarshensa da bayyananninsa da koyensa, duk yana rubuce a wurin Allah, a wurin Allah yake, ko mai kyau ko mummuna. To amma shi ya bi umurnin yadda Allah ya ce ayi kawai. To wannan shine bisadul shari'a. Abin da Allah ce kai ɗin nan shine aka ce kai, abin da ya ce ka bari shine aka ce ka bari. In ka zo za ka kama malamai, sai haka Allah ya kaddara, haka Allah ya kaddara, me na iya, tashi kai sallah mana, ai Allah bai nufe ni ba, da Allah ya nufe ni ai da na tashi na yi. Kar ka yi kaza ma, Allah bai nufi in bari ba, ai da Allah ya nufe ni da na bari. To in haka ne, je ka kwanta tsakiyar kwalta mana, mota tana gudu, ka ce in Allah ya nufa mota ta taka ni, in bai nufa ba ai ba ta taka ni ba, ka je ka kwanta mu gani. Ko kuma ka ga wurin halaka, Baka iya ruwa baka je ka fada cikin teku ka ce da in Allah bai yarda ba ai ba zan halaka ba, kuma haka din ne, amma fada ka gani mana. Tunda Allah ce ai mai kyau ai mai kyau, tunda ya ce ai mai muni, tunda ya ce a bar mai muni a bar mai muni, sannan a bar masa ikonsa. Mu dai bayinsa ne masu cewa in an ce ayi ayi, in an ce a bari a bari. Sauran abin da ya ɓoye cikin ikonsa ba ruwanka. La yusalu amma yaf'alu, Allah ba a tambayansa a cikin ayyukanka dan me kaza ya zama kaza. Allah ya wuce nan.
كداب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
كداب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. يا رسول الله, na daɗe ina gaya maka sharrin kafirai da yadda suka yi da annabawansu, musamman Fir'auna da mutanensa, na gaya maka. Kuma na riga na gaya maka, na ce wa mutanen Musa su yi haƙuri, ranar halakar Musa za ta, ranar halakar Fir'auna za ta zo, a tsayatar da Musa, a tsayatar da su, ranar za ta zo. Kai ma na ce kai ta haƙuri kai da jama'ar ka, ranar halakar da kafiranka ranar za ta zo. Inna barsha rabbika shadidun innahu huwa yubdi'u yu'idu. To ga ranar ta zo, ka gani dai yau na halakar maka da Abu Jahali da manyan kafiran Makka, na ɗaukaka lamarinka kamar yadda na yi alkawari, kamar yadda na halakar da Fir'auna da mutanensa, na tseratar da Annabi Musa da mutanensa. Alkawarin nan haka yake, kafircinsu kaman kafircin Fir'auna da mutanensa, halakar da na halakar da su kaman halakar da Fir'auna da mutanensa. Waɗancan an halaka su a ruwa, wannan an halaka su a cikin Jigawa. Fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna li hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyuzlimahum. Kowa an yi masa sakamako gwargwadon zunubinsa, daidai da zunubinsa. Kadabi ali fir'auna wallazina min qabli, misalin al'adarsu wadda ta gudana kaman Fir'auna da mutanensa da kuma mutanen da suka riga Fir'auna, kafiran da suka wuce, wanda muka kissanta maka kissarsu a cikin surorin da suka wuce. Mun kissanta maka kissar Annabi Adam a cikin Larafi, muka kissanta maka kissar Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aib da Annabi Ludu da Annabi Shu'aibu, da kissar Fir'auna din da mutanensa da Annabi Musa. Sai da muka yi fiye da izu guda muna kissanta maka kissansu a cikin ƙarar mala'u. To gashi mun kawo lokacin da za mu halakar maka da kafirinka kai ma Abu Jahal, Fir'aunanka da mutanensa, yadda waɗancan suka zama haka waɗannan ma suka zama. Na tsiratar da kai da kai da jama'arsa da kai da jama'arka, na halakar da makiyanka. Kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim kafaru, sun kafirce bi ayatin lahi wa ayoyin Allah, fa akhadhahumullah, nan da sai Allah ya kama su da lokacin kamun yayi, bi zunubihim, saboda laifukansu da suka yi, lokaci yayi kamu yayi an kama su waɗancan, waɗannan ma lokaci yayi an kama su. Kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim inna Allah, kusani shi Allah qawiyyun mai ƙarfi ne, duk wanda ya jayayya da Allah ko ya ga ya zauna lafiya to a hannu yake, lokaci ne bai yi ba, domin Ubangiji ya ce ya aje komi da lokacinsa, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lumin. Allah mai ƙarfi ne ko mai tsananin ukuba ne, kada ku sake. To duk wanda ya ji wannan ya sani ba wai ana magana da Fir'auna da kafiran da suka riga su ne, ko Abuja da kafiran da suka yaƙi da manzon Allah ne ba. Har yanzu nan duk wanda ya ce zai yi jayayya da Allah ya sani fa Allah mai ƙarfi ne, ba a jayayya da shi, mai tsananin ukuba ne, kuma ukubarsa ba a iya ta. Yanzu da duk duniya ta riga ta sani Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi littafi, ya bashi mu'jiza wadda take gagarau, ba wanda bai san yanzu Allah ya aiko Annabi Muhammadu ba. Duk wanda ya ce bai sani ba to bai isa a yi magana da shi a duniya ba, don ba shi da ilimi. Amma duk wanda yake da ilimi, in dai ya karanta Qur'ani ko an karanta masa Qur'ani, ya ji abin da yake cikin Qur'ani, ya ji tarihin manzon Allah, wani mutum ne balarabe ko rubutu bai iya ba, bai taɓa zuwa wata makaranta ba, Ya zauna cikin mutanensa shekara 40 bai ce komi ba, sai bayan shekara 40 ya ce Allah ya aiko shi. Ya dinga fitar da waɗannan abubuwan mamaki tun ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, ba a yi duniya ba, ba a yi lahira ba. Mutumin nan yana ba da bayani, yana ba da bayani filla filla, har yadda aka kera Adamu kakan kowanmu, har yadda ya je aljanna, har yadda ya fito, har yadda ya sauka, abin da ya fito da shi, har yadda ya sauka duniya, har komi ne da komai mutumin nan yana ba da labari, har yana faɗin yadda ake kera jinjiri a cikin uwarsa. Ya ci gaba da ba da bayani abin da zai fara cikin kabari, filin kiyama, harkokin annabawa, kowa da abin da zamaninsa, har wanda an aike zuwa mutum kaza ma an faɗi mutum kaza ɗin. A ya zauna cikin mutane kaza shekara kaza ma ya faɗa. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Kai mutumin nan ina ya samu wannan ilimi in Allah ba aike shi ba? Hakika kowa a duniya yau ya san Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in yaki to zai gamu da mai ƙarfin nan wanda ya aiko shi ne Allah, ko mai tsananin ukuba ne. Saboda haka kowa ya ji wannan alqur'ani wajibinsa ne ya koma ga Allah ya tuba ya bi wannan musulunci. Ubangiji ya ce wannan littafin nan nawa, wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Duk mutumin da ya ce lahira gaskiya ne, to in an karanta masa wannan littafi lalle zai dole imani, bai da sauran abin da zai ce. In dai ya san lahira gaskiya ne, Allah gaskiya ne, to da an karanta masa wannan littafi ba abin da ya saura sai imani littafin da wanda ya zo da littafin. Abi ce da
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها عليهم. Mutanen Makka, amma abin haushi mutanen Makka, mutanen da Allah ya girmama su, ya yi musu ni'imomi masu yawa, ya kawo su, ya ajiye su a cikin haraminsa. Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fazaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu fa akhadhahum al'azabu hum zalimun. Amma ga wani babban misali inji Allah, wani gari ne da wasu mutane wanda Allah ya yi alkawari garin ba zai ji yunwa ba, za a kawo musu abinci ta ko'ina ya kuma isa, kuma Allah ya yi alkawari ba za su ji tsoro ba, ba yaƙin da zai tinkari garinsu. Allah ya ba su wannan ni'ima, kuma ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba su daraja, ko waɗanne ƙabilu suna girmama saboda su makwabtan ɗakin Allah ne. Waɗannan mutane sai Allah ya aiko manzo a cikinsu, sai suka kafircewa manzon, suka kafircewa abin da manzon ya zo da shi. Shikenan sai Allah ya ɗauki abin da ya ba su, maimakon at'amahum min ju'in sai ya kawo musu yunwa, wa amanahum min khawfin sai ya haɗa su da yaƙi, su suka jawo wa kansu. Zalika bi anna Allah, ka sani abin da yasa aka yi haka, a ce yaya za a yi mutanen Makka masu maƙwabtaka da ɗakin Allah a zo a kashe su, a jefar da gawayensu, sai ana tattarawa ana zuwa a rami tare da darajojinsu da komai. Aka ce ai ni'imar da aka yi musu ba su godiya akan ta ba, da sun yi godiya da sun imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addininsa da Alqur'ani, da darajarsu ta ci gaba. Amma sun canja ne aka canja musu. Lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha alayhi ala qaumin. Ubangiji bai zamo yana canja ni'imar da yi wa mutane ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai da in su suka canja abin da ke gare su, in suka canja sai Allah ya canja musu. Zalika bi anna la lam yakum mughayyiran ni'matan an'ama alaihim ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah samiun alim. Allah yana ji, yana jin abin da kowa yake faɗi, alimun yana sanar da abin da kowa yake kulle da shi. Saboda haka ne mutanen Makka Allah ya yi musu ni'imomi da suka canja sai ya canja musu. Ya amma sai da ya fito da su daga gari mai alhurma din ya kai su wani ƙauye, domin dama ya ce a ƙaryati zalimi ahluha, wato babban gari mai daraja wanda mutanen cikin garin azzalumai ne. Sai aka ɗebo azzaluman daga gari mai alhurma sai aka kai su daji wani ƙauye, aka kakkashe mutum 70 manyan kattin kafirai, aka ɗaure mutum 70 daga cikinsu.
An canja ni'imar ta zama nikima a wurinsu.
كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. An sake dawowa da kadabi ali fir'auna saboda bambancin buƙata. Da farko aka ce misalin waɗannan mutane da aka kama su suna kama da mutanen fir'auna da kafiran da suka riga fir'auna, saboda sun kafirce wa ayoyin Allah. Can an ce sun kafirce wa ayoyin Allah, fa akhazahumullahu, sai Allah ya kama su. To nan ku ana so a ce a dama ya ambaci maganar ni'ima, cewa Allah baya canja mutane ni'imar da ya ba su sai sun canja hali, ya canja musu hali. Nan sai ya dawo da cewa misalin su kamar misalin Fir'auna da mutanensa da kafiran da suka riga shi. Allah nan ubangijinsu, Rabbi, yayi amfani da kalmar da sunan Rabbu mai yawan ni'ima, ba da sunan Allahu mai komi da komi ba. Allah ubangijin nan nasu mai jin tausayinsu, mai ba su iskar da suke shaƙa, mai ba su ruwan da suke sha, mai ba su abinci, mai ba su wurin kwana, mai je da su kowane irin daɗi. Suka ce su ko sakamakon abin da za su yi wa Allah ɗin, in ya aiko Musa su kafirce masa, kamar yadda ya aiko Nuhu kafirai suka kafirce masa, ya aiko Hudu kafirai suka kafirce masa, haka Salihu, haka Shu'aibu, haka Ibrahim, haka Musa, haka Isa. To haka alhali ku shi Allah mai yawan alheri ne, wanda zai kawo ka duniya yayi ta baka iska wanda zaka shaka, da ruwan da zaka sha, da nonon da zaka sha, har ka isa cin abinci, yana baka abincin, ya kawo tausayin mutane ya sa a jikinka, domin in sun ki tausayinka zaka hallaka kai jinjiri. Har ka girma bai ce kai masa komi ba, sai ran da ka kai shekara 17 kai namiji, sai to daga yau ina so ka rinka min gaisuwa da safe, ka zo minti 5 ka gaishe ni da safe, iyakan abin da zaka min kenan. Bayan nan ka tafi, bayan awa 8 ka zo ka gaishe ni cikin minti 5, bayan nan awa 4, awa 2 ka zo ka gaishe ni minti 5, sannan in rana ta faɗi ka zo ka gaishe ni minti 5, bayan faɗuwar rana da awa 1 ko da awa 1 da rabi ka zo ka yi min ban kwana ka zai ka kwanta, iyakan abin da zaka bi kenan. Amma duk abin da ka sani na jin daɗin nan ƙara maka ma zan yi, sai ka ce ba zan yi ba. Da Allah mutumin nan ko mutumin kirki ne, duk azabar da aka yi masa bai dace da ita ba. Saboda bambancin ni'imin da aka bayyana a wannan aya ta ƙarshe, shi za aka dawo da kalmar kadabi ali fir'auna wallazina min qabli kazzabu bi ayati rabbihim, wancan kafaru bi ayati llahi, sun kafirce wa ayoyin Allah. Wato an faɗi Allah mai iko, mai komi da komai, kowa da komai, ba a yi tafsilin ni'imomin da yake wa bayinsa ba, sai ta wajen kalmar rabbu. Sannan aka yi tafsilin Allah mai kaza, wanda ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka, shine ya kamata kai masa kaza. Kafaru bi kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. Mun halakar da su saboda laifukan da suka yi, kamar yadda na karanta ɗazu. Sannan mutanen Fir'auna su ba a Jigawa na halakar da su ba, a cikin ruwa na nitsar da su, na halakar da su a cikin kogi. Wa kullun, dukkan wani kafirin da na halakar, kanu zalimina, su suka cuci kansu. Wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu, tunda yayi musu alheri suka saka masa da kin bin umurni.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Ya Rasulullah, kamar yadda na gaya maka a cikin kusa da farkon suran nan, inna sharra dawabi inda Allah summul bukumul ladina la yaqilun. Mugun dabba ba kamar kafiri, mugun dabba ba kamar kafiri, ga ido amma baya ganin gaskiya da ido, Ga kunne amma ba jin gaskiya da kunnen, ga baki amma bai faɗin gaskiya da bakin, ga gaɓoɓi na yi masa amma ba aikata alheri sai sharri da wannan gaba. Akwai mugun dabba kafiri. Inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru. Allazina kafaru kafirai su ne sharrar dawabi, miyagun dabba ke, mugun dabba kenan. Allazina kafaru fahum la yu'minun, ba sa imani. An yi wa'azin, an yi wa'azin, an yi wa'azin, sun ƙi yin imani. Kafiri akwai mugun dabba.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin fahum la yattaqun. Yana daga cikin miyagun dabbobin nan kafirai Yahudawa. Allazina ahadta minhum, waɗanda da ka dawo Madina ka kira su kace ku zo, wala takunu awwala kafirin bi, ga littafi ya zo daga Allah, ga manzanci ya zo daga Allah, ku ne malamai, ku ya kamata ku riga kowa karɓan wannan abu, domin kun fi kowa sanin abin da Allah kansa zama ku ne farkon kafirai. To sai Abdullahi bin Salami ya musulunta da waɗansu mutane kaɗan, sauran da suka ƙi kace to mu zo mu ɗaura alƙawarin zaman lafiya da ku, aka yarjejeniya na zaman lafiya, ba zan yaƙe ku ba, ba zan taimaki wanda zai yaƙe ku ba, kuma ba za ku yaƙe ni ba, ba za ku taimaki wanda zai yaƙe ni ba. Rubuta wannan alƙawari an tabbatar, amma kuma sai a ɓoye suna taimakon kafiran Makka ɗin nan da suke yaƙanka a Badar, sun warware alƙawari kenan. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sun warware alƙawari na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam musu magana, suka ce abin da ya faru cikin kuskure ba za a kaya ba, ba za a sake ba. Shikenan sai Ka'ab ibn Ashraf sai ji tsoro, ya je Makka ya same su, ya ce ai mu can muna ta kukan abin da ya same ku, me yasa ba za ku tashi mu haɗa ƙarfi tare mu zo mu tumɓuke wannan mutum da yake tsakaninmu da ku ba, in ji shugaban Yahuda Ka'ab. Da yake sai aka ɗaura suka yi kukan abubuwan da suke damun su, ku dai ku malamai ne, ku kuka san gaskiya, mu ba mu yi karatu ba, abin nan na Muhammadu gaskiya ne, wanda ya bar garin Allah, garin ɗakin Allah, ya bar addinin Annabi Ibrahim, ya raba mutane, ya yi kaza, yayi kaza, yanzu shine gaskiya ko namu ne da muke nan mu ne gaskiya? Sai ka abu ya ce a naku shine gaskiya, to za mu ɗaura alƙawarin, amma in ka yarda za mu ɗaura alƙawarin, ku zo mu ɗaura a gaban dodonmu, mu yi wa dodonmu sujada gaba ɗaya da mu da ku. To shi ba Yahude ba so ya yi wa dodo sujada, ya ce a dole dai ya ce to saboda wannan alƙawari ya kullu sai suka yi sujada din dai. To sai Annabi ya ji labari, to da ya ji labari baya so ya tada hankalin jama'a, sai ya ce shin yanzu wane ne zai samu je ya kashe mini Ka'abu a ɓoye, kada kowa ya ji, saboda ya warware alƙawari, ni ko bana son duniya ta ji mun kulla alƙawari da su, ba su yi labarin sun warware ba kuma su ji na yaƙe su, saboda haka a sa wani mutum ya je ya kashe babban nasu. Sai Muhammadu Maslama ya ce ni in ka yarda in faɗi duk abin da kake so in faɗa zan ji, zan halaka, zan kashe shi. Yace je ka duk abin da ka faɗa ba komai. Ibn Maslama sai ya zo ya samu Ka'ab, aje ranka da wurin ka na zo, amma magana ta mu asiri ce. Wannan mutum da ya zo ya zauna cikin wallahi muna tare da wani abin da ya fi ƙarfin mu, abin da ya fi ƙarfin mu, saboda haka muke so ka taimaka mana. Kullum ku kawo kuɗi, kullum ku kawo kuɗi, wannan abu, wannan mutumin nan namu ya fi ƙarfin mu. Annabi kan bai fi ƙarfin su ba ne? Ya fi ƙarfin su. Dama na gaya muku, dama na gaya muku. Ce to yanzu abin da za mu yi, ranka da ka ba mu bashi. Ce ni ba zan ba ku bashi ba, sai dai za ku bani jingina. To me za mu baka ranka dai? Ku kawo matan ku. Ce haba ranka dai, kai mutum kyakkyawa irin wannan wani mahaukaci zai kawo matarsa ya baka jingina? To kawo yayanku. Ce a haba ranka dai, ai yara za su yi zagin su gurin wasa, ce yayan jingina, yayan jingina. Ranka dai in ka yarda dai za mu kawo makami, to ku kawo. Shikenan sai aka shirya, da dare sai suka kawo makami jingina. Karbe sallama shi Muhammadu Maslama. Da wani lokaci za ka ai ka san abin namu asiri ne, sai dare yayi. Muhammadu Maslama sai ya zo da daddare. Kabu ya riga ya shafa turare ya kwanta da daddare. Sai ya gaya mutumin su ce zan kira shi, za mu je nesa da gari, zan tambaye shi, ina so in sansana kansa, zan shafa turaren nasa yana da kamshi, ina so in sansana kansa, da kaga na kama gashin kansa zan sansana, tari wuyan kafiri.
Shikenan sai ya zo ya sallama, ya sallama, sai aka ce wane ne? Ya ce Muhammadu Maslama ne ya zo akan alkawari. Sai mata ce ranka ne karka fita dare. Na ce a'a, ai abokan shawara na ne, ai muna da shawara mu da su, ba komai. Ranka ne karka fita yanzu. A'a, ba komai. Shikenan sai ya fito, ce mun zo da abin amma kuma gashi nan bayan gari kusa nan, to zo mu je. Suna tafiya, ce kai amara gari yau kana kamshi. Suna tafiya suna magana, suna tafiya, sai suka je ne da gari, ce ni in ka yarda ina so in sansana wannan irin tayin nan naka na kanka. Sai ce sansana, sai miƙa masa gashin kai ya riƙe, sai abokin dan buga, sai yanka kashe kan kafiri. To wannan shine na farko kenan tsakanin yaƙin Badar da yaƙin Uhudu. To kullum sai suka sake wani kuma yaƙin Khandak, suka sake warware alƙawari kamar yadda zai zo cikin suratul Ahzab can kusa da nasi. Shine Allah yake cewa fi kulli marratin, ba sau ɗaya ba suke warware alƙawari, kulla wannan su warware, su kulla wannan su warware. Daga sun sake ma haɗa kai da mutanen Makkan na wajen gayyato yaƙin Ahzab. Fi kulli marratin wa hum la yattaquna, wayannan mutane ba su da tsoron Allah. Domin yana daga cikin sharuɗan tsoron Allah, abin da ake kiran tsoron Allah yana da yawa, wanda mutum zai gaskiya shi mai tsoron Allah ne, yana da yawa, amma so cika alƙawari a cikin su. Wal mufuna bi adihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wanda yake warware alƙawari bai da tsoron Allah.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa imma taskafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaru. Ya Rasulullah, in ka gamu da waɗannan irin miyagun dabbobi kafirai masu yaƙan kaɗin nan, kar kai musu da sauƙi, fasharrid bihim man khalfahum, kai musu da zafi, saboda wanda suke bayan su in sun ga yadda kai musu za su ji tsoro, ji kai wannan abu ya kamata a ja da baya. Ka ba su tsoro su munafikin da suke sassake cikin ku, su ga kai musu wani abu, kaga da aka kashe ka abu, ai mutanen sun ji tsoro, abun yayi shiru, sai da aka jima sannan aka mance tukun aka koma. Ka ba su tsoro, kai musu azaba har na bayan su tarwatse, man khalfahum la'allahum yadhakkaruna, yin haka zai sa su azantu.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Fa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Amma idan ka yi alkawari da mutane ya Rasulullah, kun kulla alkawari ya zauna, sai ka hango sun warware alkawari amma sun sa ɗan labule cikin warware alkawari, ba su bayyana a fili ba. In sun bayyana a fili ba wata magana, sai ka faɗa musu kawai. Amma in sun ɓoye cikin wani ɗan labule na warware alkawarin, to sai ka kira su a fili ka ce to na gane kun warware alkawari domin mun yi kaza da ku, kun yi kaza, kuna ce ba mu sani ba ne ko mu ji ba ne, to saboda haka alkawarin da muka kulla da ku mun jefar, daga yau ba alkawari tsakaninmu. Saboda haka ka faɗa su cikin rashin sani, balle duniya ta ji kun ɗaura alkawari, ba ta ji alkawari ya warware ba, ta ga kana yakan su, wannan ha'inci ne, kuma kai ka fi ƙarfi kai ha'inci. Duk wanda kaga ya warware maka alkawari a ɓoye bai bayyana ba, to kai ka fito a fili ka ce to kun warware alkawari saboda yin kaza da kaza, saboda haka daga yau alkawarin da muka kulla na shekara kaza rana kaza babu shi daga yau, kowa ya ji labari. Saboda haka in an sake ji kana yakan su, ba za a tume ka da cewa ka warware alkawari ka ci amana ba. Bai ma ta khafanna min qaumin, in ka ji tsoron waɗansu mutane, ka ji tsoron khiyanatan, wato ka gane khiyanatan wani ha'inci nasu na warware alkawari, fambiz ilayhim ala sawa, ka jefar musu da alkawarin su a fili, kowa ya san babu alkawari tsakaninku da su. Inna Allah, sani Allah, domin sun warware alkawari, Allah baya son masu warware alkawari. Masu warware alkawari masu ha'inci ne, tunda suka yi haka to Allah baya son su. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu warware alkawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce alamatul munafiqi salatun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki manya manya guda uku ne. Shi munafiki kulli yayi magana sai yayi ƙarya.
Kullun yayi magana, in mutum ya zama al'adarsa kullun yayi magana zai sa ƙarya, to yana da sulusi a cikin munafurci. Idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari kullun yana warwarewa, to ko da shi kadai ne a cikin halinsa warware alƙawari kawai, to yana da sulusin munafurci. In kuma kullum aka bashi amana yana cinyewa, yana cinye amana, to ya hada kenan, ya hada hali uku na munafurci: yawan ƙarya, yawan cin amana, yawan warware alƙawari. Wannan shine hali na munafiki. Fan bi zai malaka inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu yin ha'inci.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. يا رسول الله، karkazaci kafiran da suka yi maka wata yaudara, yaudaran nan sai ta zame musu hanyar tsira, suka tsira, to kar ka tsammanin sun tsere kenan, ba su tsere ba, suna hannunmu, za mu kama su, ko ta hannunka ko ta hannun tsakanina ni da su, eh da suna yin kenan. A karkazaci waɗanda suka tsere daga wajen yaƙi da kai, ba abin da ya same su, sun tsira kenan, ba su tsira ba, suna hannu. Karka zaci wanda suka maka yaudara suka tsira sun tsere kenan, a suna hannu, ba su tsere ba. Innahum su la yujizun, ba za su tsere mana ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Kamar an ce da aka ce idan kafirai abokan alkawari sun warware alkawari a ɓoye, to ka fito a fili ka bayyana babu alkawari, tunda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Kamar an ce ne a to ai wannan an ba su daman su shirya kenan. Sai Allah ce to kuma ku shirya mana, wa iddu lahum, kuma ku shirya din mana, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl, ku yi tanadi, ku yi shiri wa maƙiyan Allah maƙiyanku, wa iddu lahum mastata'tu, wato ku shirya musu gurgudan ikonku, ku yi musu shiri, ku yi musu tanadi. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl, da kowane irin ƙarfi da renon manyan dawaki duk ku shirya musu. Turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum, ku yi wannan shiri saboda ku tsoratar da maƙiyan Allah maƙiyanku. Saboda haka ne ma ranar Idi in an fita ta wannan hanya jama'a sun ga yawan musulmi, a koma ta wata hanya don a ga yawan musulmi. Wannan ɓangare sun ga lokacin fita, ba su ga lokacin dawowa ba, wannan kuma su gani ta ko ina a gani dai, saboda inda wani mutum mai jin wani abu a nuna masa ƙarfin musulunci. Turhibuna bi aduwallah, don ku tsoratar da maƙiyin Allah bihi da wannan mugun tanadi wa kafirai, wa aduwakum maƙiyinku. Wannan aya a fili tana nuna mana farilla ne na kifaya akan musulmi mu karanta boko, farilla ne akan jama'an musulmi. Bambancin farlu ainin da farlu kifaya, farlu ainin kowa zai yi wa kansa, na wani ba zai yi ba zai wa na wani, na wani ba zai wa wani ba. Amma farlu kifayatin dole ne akan jama'a, jama'a duk in sun tafi ba za mu yi ba, to sun sabi Allah. Amma in waɗansu sun yi, wanda bai samu daman yi ba, ba komai a kansa. To lalle karatun boko ya zama farlu kifayatin akan jama'an musulmi dole dole. Da wannan aya da wata aya ta cikin suratul munafiqin mai cewa walillahi izzatu wa lirasulihi lil mu'minin, da sauran irin waɗannan ayoyi. Allah ya ce mu shirya musu mastadatun wa ajjulan masalan min quwwatin, da kowane ƙarfi min ribadi da kai. To yanzu idan mutum ya tanadi kwari da baka da yawa, ya tanadi masu da yawa, masu miraj Jagwa yana faɗa da su masu kashin wuta ta sama, ko kuma masu mizai masu jebo wani abu mil ɗaruruka ya je ya rushe gari. Kai ko kana da kuri da baka, abin da ka shirya kenan ka tanada, da Allah tanadin kai na zai je. Ka ɗaure doki, su ɗaure manya-manyan injuna. Kowace daula yanzu, saboda wannan ayar kamar ma an gaya wa duniya ne, kowace daula yanzu ta tanadi ƙarfin yaƙi na makamai, manyan makamai na ƙasa da manyan makamai na ruwa da manyan makamai na sama, banda makamai wanda suke cikin sito-sito, saboda ƙarfin daula. Wasu manya-manyan injuna na daula na yaƙi, wasu manyan sojoji ba san inda suke ba saboda security ƙasa. To saboda haka ashe dole kenan a yi boko. In ba a yi boko ba, iyaka abin da ake iya yi kori da baka da mashi. Yaushe za ka iya hawa jirgin sama kai yaƙi da shi? Yaushe za ka iya shiga jirgin ruwa kai yaƙi da jirgin ruwa? Yaushe za ka iya shiga waɗansu abubuwa, injuna masu fesa wuta, in baka yi bokon ba? To wajibi ne saboda kare addininmu da kare musuluncinmu da kare mutuncinmu, dole mu karanta bokon nan, mu iya abubuwan da mutanen duniya suka iya, muna musulmi. Mu iya abubuwan da suka iya, muna musulmi. Kafirci ne kare ba za mu yi ba, amma duk abubuwan da suka iya na tanadin ƙarfi, mu mu tanadi irin wannan. Haka Allah ya umurce mu kenan. Sai mu tsaya ƙwarai da gaske, kada mutane ce ba za a karanta boko ba. A'a, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Qur'anin da yake hannun mu ɗin nan shine ya rubuta, shine Zaid ibn Sabit. Shi Annabi ya tura ya karanta boko saboda ya karanta masa wasiƙu, ya masa wasiƙu. Yace mutanen nan suka wo min wasiƙu, sai nemi dan uwansu ya karanta mini, in zan ba da amsa nemi dan uwansu ya rubuta mini. To yanzu daga yau wannan ta ƙare, ka karanta ka iya, in zan yi wasiƙa da wannan rubutun nasu za ka mini wasiƙa, in sun aiko wasiƙa da rubutun nan nasu kai za ka karanta mini. Kaga kenan ashe tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana Qur'ani da iliminsa na addini na hannun dama, duniya da iliminta na hannun hagu. Mai hannu biyu da mai hannu ɗaya fi ƙarfi? Mai hannu biyu. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun min al-mu'min ad-da'if wa fi kilayhima khairun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai rauni, ko da yake dukkan su alheri na tare da su. Wa aidu lahum masalatu min quwwatin wa min ribatil khayl. Yanzu lokacin da gayyar duniya suka tasan magarin musulmi shi kadai, shine Baghdad, aka buga wajen kwana 44 ana bugawa. To Allah da basu boko ba, kwana nawa za a yi? Rana ɗaya ya ƙare. Amma da ke sun iya boko, su waɗannan su yi jifa, su ma su yi jifa, waɗannan su yi jifa, su ma su yi jifa, har sun iya dabarun da waɗancan ba su iya ba. Babu wani gari a duniya, ba wata ƙasa a duniya wanda daulolin Amerika da ƙawayenta za su garin a gaba za su yaƙi garin a kai kwana 40 ba garin musulmi kamar Bagdad ba. Ba zai iya, ba zai yiwu ba. Ga ƙarfin imani, ga ƙarfin boko. Saboda haka dole ne musulmi ya yi boko, dole ne ya shiga ayyukan soja, dole ya shiga ayyukan yan sanda, dole ya shiga ayyukan immigration. Duk abin da ake yi na harka dole a samu musulmi a ciki, domin in babu rauni ne. Allah ko ya ce daga girmansa sai girman Annabi sai girman mumini. Saboda haka musulmi kai wulakantar da kansa. Wa ajula masalatu min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna, saboda ku tsoratar da bihi da wannan shiri. Adu wallahi, ku tsoratar da makiyan Allah, wa aduwakum, makiyanku. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Akwai wasu makiyan suna sassarƙe a cikin ku, ba ku san makiya ne ba, suna nan ƙunshi a cikin ku, suna nan cikin ku, su ma suna nan makiya ne suna cikin ku, munafikai kenan. Wa akhar min dunihim la ta'lamuna Allahu ya'lamu, amma Allah ya san su. Wa akhar min dunihim la ta'lamuna Allahu ya'lamu. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Ya ku masu kuɗi, ku ba da ranku, ku ba da kuɗi, duk abin da kuka kashe na kuɗi saboda Allah, Allah zai biya ku ladansa, ba zai rage muku komai ba, ai ninninka muku ma zai yi. Kowane guda ɗaya za a biya ku aƙalla 700. Saboda haka masu kuɗi, ku kashe kuɗi akan sha'anin addini, Allah ya alƙawari zai biya ku. Wa tukum shi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu lis-salmi fajna laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim.
Addinin Islam addini ne na daraja da mutunci. Can ya ce in kaga mutanen da kai alkawari da su sun karya alkawari a ɓoye, kar ka faɗa su da yaƙi, balle duniya ta ce kana babban mutum ka karya alkawari. Ka yi a fili har kowa ya san alkawarin nan babu shi, a fili kowa ya san babu alkawari, sannan abin da za a yi duk a yi. To da aka ce to in sun shirya ya za a yi, a ce to kuma ku shirya. Sai to wa in janahu lisalmi, in kuma sun karkato sun ce a yi sulhu, kuma ku yarda a yi sulhu din. In sun karkato sun ce a yi sulhu, kuma ku karkato ku yarda a yi sulhu din. Wa in janahu lisalmi fa inna laha. To kamar mai tambaya ce, ya Ubangiji, waɗansu fa za su nemi sulhun don yaudara ne, su ba ya za a yi da su? Suna so ne su yi lamfa, su ci an yi sulhu don su yi tanadi, su kewaye musulmi da sharri. Wa in janahu lisalmi fa inna laha. Allah ya ce wa tawakkal ala Allah. Bayan sun karkato da neman sulhu, kuma kun karkato wajen neman sulhu, to mu musulmi sai mu dogara da Allah. Duk abin da suka kawo Allah zai mana maganin abin in mun dogara da Allah. Kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inda mutum ya dogara da Allah to ba abin da zai dame shi, Allah zai isan masa in dai dogara na gaskiya ne. Fa tawakkal Allah innahu, shi Allah huwa shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. Duk inda suka shiga suka buya suke kulla maka yaudara din, to Allah yana nan tare da su, yana ganin abin da suke yi, yana jin abin da suke faɗa. Kar ka damu, kai dai ka dogara da Allah, ka amince da shi, Allah ya isan maka.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
وإن يريدوا.
وإن يريدوا.
نعم.
وإن يريدوا.
A ai baka kai ayan ba. Na maka fi ne mu
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. وإن يريدوا أن يخدعوك, cewa sun karkato suna neman a yi sulhu ɗin nan, na ce kuma ku karkato ku yarda a yi sulhu ɗin nan, in suna nufin za su yaudare ka ne, in suna nufin za su yaudare ka ne, fa inna hasbaka Allah, Allah ya isan maka, kar ka damu, Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana kallon su, yana jin su, yana ganin su. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Ai Allah ka riga ka san shi tsakaninka da shi. Lokacin da kake Makka ma ba kowa daga cikin musulmi, daga Aliyu sai Abubakar, abun yana ci gaba har kan wannan matsayi a cikin shekara 6 ka samu mutum 40, kamun shekara 7 ka samu mutane sun fi 100 saboda musuluntar Sayyidina Umaru. Allah yana ci gaba da taimakonka, yana baka ƙarfi kullum, Allah yana taimakonka, yana tare da kai. Wanda zai yi daga min asyabil mu'minin wa Allahu baina qulubihim law anfaqta ma fi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Huwa shi Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shine wanda ya taimake ka nasarar tun zaman Makka har fitowarka zuwa hijira, har isowarka Madina, har shekara ta ɗaya gashi ana cikin shekara ta biyu yanzu. Allah yana tare da kai, yana taimakon ka da nasara. Wa bil mu'minina, shine ya baka mu'minai masu bayyana addininka, masu taimakon ka isar da aikan Allah. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi bil mu'minin wa allafa baina qulubihim. Sannan Allah Ubangiji ya haɗa zukatan tsakanin Ausu da Khazraju suka zama abu ɗaya saboda imani. Mutanen da idan wannan mutum ya mari ɗaya daga cikin mutanen can, mari ɗayan nan zai iya kawo yaƙi saboda gabar da ke tsakanin su. Amma yanzu Allah ya haɗa su, ya mai da su abu ɗaya, su Ausu da Khazraju sun zama mataimakanka cikin addini. Ai Allah yana nan tare da kai, yana cikin taimakonka, ya haɗa ka da muminai na Makka su na Umaru, ya haɗa ka da muminai irin na Madina, mutanen Ausu da Khazraju. Wallazi ayyadaka bi nasril mu'minin wa allafa baina qulubihim.
Allah ya haɗa zuciyarsu suka zama abu ɗaya kamar alifi. Lawan fakta ma bi zarfi jami'an ma allafta bayna qulubi, wannan aikin Allah kenan. Da mutum ne zai yi wannan aiki, amma ya ce aikin yana bukatan kuɗi, ai aikin mai yawa ne, ina bukatan kuɗi, to da za a tara masa duk kuɗin duniya ba zai iya haɗa zuciyoyin nan su haɗu su zama abu ɗaya cikin soyayya kamar yadda suke a yanzu ba. Ba wanda zai iya wannan sai Allah. Walakin Allah allafa bainahum. Amma Allah da ikonsa sai ya haɗa zuciyoyin mutanenka suka zama abu ɗaya, sun fi son ka akan komai a duniya, dukkan su gabaki ɗaya. Walakin Allah allafa bainahum, innahu, shi Allah, azizun, mabuwayi ne, marinjayi ne cikin kowane lamari, hakimun, gwani ne a cikin duk abin da yake aikatawa.
Lawali Kibiya, mutawallin Kibiya, yana sanar da mu cewa Allah ya yi wa Malam Abubakar Adamu Kibiya rasuwa.
Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ai mun tayi za mu masa addu'o'i, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa. Fatiha, salatu Fatiha. Allah ya ji kanmu. Allah ya ji kan wannan marigayi namu, Allah ya ji kan sauran marigayen mu duka baki ɗaya, Allah ya ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka shehunan mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah karya kafirai makiyan mu, Allah karya makiya musulunci, Allah karya makiya Najeriya, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su. Allah ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Fatiha, salatu Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.